Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar mai albarka ta Muradin Zuciya TV. A yanzu muna ɗauke da wani littafi, A Sanadin Sanki, wanda marubuciyar mu Aisha A. Muhammad ta wallafa. Wanda ni 'yar Hanifa da nake ƙoƙarin gabatar muku da shi nake sake tunatar da ku akan duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ya danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk labarinmu da zarar mun ɗora. Ku yi mana comment, liking and sharing.
Bismillahirrahmanirrahim. A Sanadin Sanki, kashi na 24. Sabir sai da ya nuna wa Aliyu kada ya sha wahalar yi mata kayan ɗaki zuwa kicin, don tuni ya gama shirya musu gidansu shi da bebin shi. Amma sam ya Aliyu ya ƙi yarda, ya kafe sai ya yi, dole ya sa Sabir haƙura tunda bai san dalilin shi ba. After 2 weeks. Hello Suhaima, kina ji na? Eh Jidda, ina sauraron ki. Yauwa bebin ya Sabir. Gobe ina son zuwa, za mu tattauna akan maganar bikin ki fa. Cikin rashin fahimta Suhaima ta ce, "Kamar wani shiri?" Hararar ta Jidda ta yi, duk da ta san ba gani za ta yi ba, duk da a waya suke magana, ta ce, "Har kin san na harare ki wallahi. Da kin ɗauka za mu yi biki lami kamar bikin ya Sabir da bestie na, ai dole mu kwashi shoki." Dariya Suhaima ta tuntsire da ita kafin ta ce, "Kin yi nauyin za ki kwashi shoki a haka? Dala malama, ina ruwanki, sai fa an yi duk wani zagaye-zagayen ki yarinya." Suhaima na dariya ta ce, "To sarkin masifa, na ji na yarda. Yauwa ko ke fa, kin ga zan ɗauko mai gyaran jiki da za ta yi miki, ke dai kawai sai na zo don my dear ya dawo. Good night." Okay, Allah ya kai mu. Amin, ki yi min ɗan wake don Allah. Zan yi miki ko don bebin mu. Dariya suka yi kafin su yi sallama. Sauke numfashi Suhaima ta yi tare da gyara kwanciyarta. Wayar ta ne ya sake ƙara, nan ta ɗauka da sauri, ganin Sabir ne. Hirarsu ta soyayya suka sha sosai kafin su yi sallama. Addu'ar barci Suhaima ta yi, babu daɗewa bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Washe gari kuwa tun safe bayan ta gama haɗa breakfast ta karya, nan ta gyara ɗakin ta tsaf da tsakar gidan zuwa wankin toilet da wanke-wanke. Sannan ta fara yi wa Jidda ɗan wake ne take buƙata, wanda ta haɗa fulawa da garin rogo kaɗan a ciki. Bayan ta gama yin ɗan waken ne tana daka mata yaji mai daɗi wanda ya sha citta da garlic, sannan ta yanka cucumber, tomato and onion. Tana kammalawa ta wuce wanka. Bayan ta fito ta shirya kanta cikin wani lace black and touch flowers pink color. Ɗinkin riga da skirt ne, sun yi mata cif, ta yi kyau kam abinka da farar fata. Tana cikin fesa turare ne ta jiyo muryar Anty Aliya tana faɗin, "Ashe kai ne tafe, sannu da zuwa." Dan mamaki ne ya kama Suhaima, ita dai ta san Sabir bai ce mata zai zo ba. Jidda ce ta sanar mata zuwanta, amma bari ta je ta duba ko baƙon Anty Aliya ne. Don haka sai ta janyo wani ƙaramin veil pink ta yi rolling da shi sannan ta fito. Kusan suman tsaye ta yi ganin Sabir da suka haɗa ido da shi, yana jifanta da wani sanyayyen murmushi har da wani ɗaga mata gira. Tana ƙoƙarin ƙarasawa inda yake ta jiyo sallamar Jidda, don haka sai kawai ta juyo da sauri ta taro ta cikin farin ciki, cikin tsokana ta ce, "Maman twins, sannu ki da zuwa. Yauwa amaryarmu, wallahi har kin fara ƙyallin amarci, gashi sai wani cika kike yi, me sirrin, me Anty Aliya da ya Aliyu suke baki ne?" Ɗan murmushi Suhaima ta yi tana sunkuyar da kai tare da cewa, "Ke ko kin cika surutu." Ta ƙarasa faɗi tana turo bakinta. Dariya Jidda ta yi kafin ta ce, "Allah zan faɗa wa ya Sabir idan ya kama wannan bakin kada ya yi mishi da sauƙi, tunda aikin shi murguɗa murguɗa baki ko turo shi, sai ya koya mishi har." Kafin ta ƙarasa faɗin abin da za ta, sai kawai ta haɗa ido da Sabir yana faman kallon su. Turus ta ta tsaya saboda mamaki, kafin kuma ta wayance ta ce, "Ah, ya Sabir, kai ne?" Yana ɗan hararta ya ce, "A'a, ba ni ba ne." Eh, ‘yar dariya ta yi tana ƙarasawa inda yake tana cewa, "Ayya bebin babban yaya, ban kula da kai ba ne, dole ki ce haka tunda gulma ta rufe miki ido, idan tunda kika shigo kike gulmata ina kallon ki." "Kai yaya, ni ba gulmar ka nake ba, na yi ba ne, hirar mu muke yi da Suhaima." Ta ƙarasa maganar da shagwaɓa tana langaɓa kai. Ta kalli Suhaima tana ƙifta mata ido alamar kada ta sanar da shi abin da ta ce. Bata san duk ya ji ta ba. Ɗauke kai kawai yayi yana murmushi, shi dai kusan tsaf familin su sun ɗan fi jituwa da Jidda saboda kusan halayyar su ɗaya. Dariya Suhaima take kafin ta ce, "Ni ba ruwana, ban san me aka yi ba." "Au, haka ma za ki ce, shikenan." Tana gama faɗin haka ta miƙe fu tare da wucewa ɗakin Anty Aliya.
Har ƙaramar dariya Suhaima ta saki don Jidda ta bata dariya, yayin da Sabir yake binta da kallo cike da sha'awa, don sosai dariyar ta mata kyau. Dimples nata da yake so duk sun fito. Ganin yadda yake binta da kallo ne yasa ta ɗan tsargu ta natsu kafin ta ce, "Au, ashe ba mu gaisa ba, ina kwana?" Ta faɗa tana rufe bakinta da hannu. Ɗan murmushi yana cewa, "Baby, bana cikin natsuwata gaba ɗaya." Gabanta ne ya ɗan faɗi kafin ta ce, "Subhanallahi, me ya same ka?" Fuskar ta ɗauke da damuwa ta furta haka. "Baby, abin da yake damuna, lokacin aurenmu ya yi nisa da yawa. 2 months fa aka sanya, ni da na fi son 3 weeks, yanzu gaba ɗaya fa 2 weeks muka yi ciki, wata 2." Kallon shi take kawai abun in banda abin Sabir, wata 2 nawa yake idan Allah ya ba su ikon rai? Wasu ma shekara ake sanyawa ko wata 6, amma ba su damu ba sai shi. Amma sai ta danna mamakinta saboda ganin yadda duk ya koma sai fitar da huci yake. Idanuwan shi har sun ɗan canza launi saboda damuwa. Gashi ya wani kafe ta da ido tamkar zai haɗiye ta, haka yake jin shi. Ga tsugunnawar da ta yi ta ƙara wani sanya tunani cikin zuciyar shi. Sai a lokacin yake tabbatarwa Suhaima yarinya ce ƙarama. Anya ba zai ɗaga mata ƙafa ba, yana ganin tamkar zai iya cutar da ita a yanda yake jin shi. Amma da wuya ya iya juriyar hakan, don ma yau ya ga ta ƙara cika kamar wanda Jidda ta faɗi, ga hips nata da buns nata sun haɗa sun ƙara fitowa. Wani haɗiye yawu ya lokacin da ya kai idanuwan shi kan wanda ya sanya shi kusan ƙwarewa. Da sauri ya kau da kai, lallai Annabi ya yi gaskiya da ya ce kada kana kallon matar da ba taka ba. Kada ka dinga kallon matar da ba taka ba, don baka san inda idonka za su kai. Gashi yau idon shi sun ja mishi ganin abin da zai hana shi bacci cikin jin daɗi. Daman can ba wani jin daɗin bacci yake ba duk lokacin da idanuwan suka fara ganin Suhaima. Muryar Suhaima da ya ji ne ya sa ya ɗago ya kalle ta yana sauke ajiyar zuciya. Sai da gabanta ya faɗi da ganin yadda eyes nashi da face nashi suka canza. Cikin kwantar da murya tamkar mai ta ce, "Sabir, bana son kana sanya damuwa cikin ranka. Kada ya janyo maka wata matsala. Wata 2 ɗin kamar yau ne." Ɗan murmushin yaƙe ya kafin ya ce, "Ba komai baby, na haƙura. Amma ki tabbatar idan kika zo hannuna." Ya ƙi ƙarasa maganar ta. Cikin rashin fahimta ta ce, "Kamar ya idan na zo hannunka?" "A'a, ba komai baby." Ya ƙarasa maganar da dariyar mugunta. A ɗan tsorace ta kalle shi don ta gama tsarguwa. Ganin haka ya sanya shi danna dariyar shi don kada ya tsorata ta ya ce, "Calm down baby matsoraciya. Ba fa wani abun nake nufi ba, yanzu me zaki bani na ci?" Ya faɗi haka yana bagarar da zancen don baya son ta sanya a ranta. "Me kake so na yi maka baby? Fura ma ta ishe ni, ita kaɗai kawai." Dan girgiza kai ya kafin ya ce, "Kai baby, anya zan iya shan furar nan kuwa? Kada ta dame ni fa." Dan zaro ido kaɗan ta yi sannan ta ce, "Furar ce za ta dame ka? Me take maka?" Ɗan murmushi ya sannan ya ce, "Za ki san ko me take min, amma ba yanzu ba." Ya faɗa yana ɗaga mata gira kan ya ci gaba da cewa, "Eh baby, ki yi min kunun da kike min, zan je na dawo." "To shikenan." Daga haka ya miƙe ya fita, ita kuwa ta faɗa falon Anty Aliya ta tarar da Jidda suna hira. Jidda na ganin ta ta harare ta tace, "Shine na ce zan zo kika faɗa mishi ya zo ko?" Ɗan murmushi Suhaima ta yi ta ce, "Kin san Allah Jidda, ban san da zuwan shi ba. Ko da safe mun yi waya bai faɗa min ba. Idan ya faɗa min zai zo zan faɗa miki, Anty Aliya ko?" Murmushi kawai Anty Aliya ta. "Ni fa kin san abubuwa za mu tattauna masu muhimmanci, kin je kun wani liƙe kuna hira." Yar kunya ce ta kama Suhaima don ga Anty Aliya a zaune a wurin. Ɗago kanta ta yi ta harari Jidda tana nuna mata da akwai Anty Aliya a wurin fa. Dariya Jidda ta sanya kafin ta ce, "Oh, sabon salo, yau ke ake jiwa kunya Anty Aliya fa." Dariya ta yi sannan ta ce, "Allah ya shirye ki Suhaima, yau wani sabon salon aka fito da shi? To wallahi tun wuri yarinya ki cire iyayen kunyar da kika yafo to." Cewa Anty Aliya kenan tana dariya suka sanya kafin Jidda ta ƙara cewa, "Yanzu sai ki dawo ki kawo min ɗan wake na mu fara magana da ta kawo ni ko ya amarya ban yi ba kuwa don ki ji. Tabɗijan yarinya, kin ma isa, tun wuri ki je ki kawo min." Tashi tai tana murmushi ta je ta kawo mata. Duk ta zazzauna ta wajen Jidda har wani tsinkewa yake yi. Tana gama haɗawa ta miƙa mata. Karɓa tai tana cewa, "Da kuwa baki yi ba da sai na kai wa Diya ƙararki, kuma yau sai an gama a rana." Dariya Suhaima ta tare da cewa, "A ci lafiya maman twins." Miƙewa Suhaima ta sake yi don tafiya yi wa Sabir kunun da yake buƙata. Kallo ina za ki ne Jidda ta yi mata duk da wani tsitstsire ta da idanuwa. Abin ya ba wa Jidda dariya, don haka ta ce, "Ke Jidda, irin wannan tsarewa da kallo haka?" "Dole na tsare ki da kallo mana, na ga kin miƙe kuma kin san ban da isasshen time, da wuri zan koma. Haɗa mishi kunu zan yi, yanzu zan da gama." "What? Wa za ki haɗa wa kunu? Ya Sabir ko?" "Eh, shi." Tab, ai ni tun da na gan shi na san yau ba zai bar mu mu yi abin da ya kamata ba. Wallahi duk takura mu zai yi. Har da wani cewa ki yi mishi kunu, tsabar sanya mutum aiki. Eh ɗin, ina ruwanki tun da ba ke aka sanya ba. Ta faɗa ta ƙarasa faɗa tana murguɗa bakinta ta bar ɗakin. Jidda wadda ta saki baki tana kallon Suhaima da ɗan ƙarfin yadda za ta ji ta ce, "Iye yarinya, ni kike faɗawa haka? Lallai Anty Aliya kin ji ya Sabir zai shiga tsakaninmu." Dariya ta yi sannan ta ce, "Kin fi kusa don ba a shiga tsakaninku, yanzu mutum zai ji kunya don an jima kaɗan za ku jone." Cikin shagwaɓa Jidda ta ce, "Au, haka za ki ce anty?" "Eh mana, idan na shiga ni zan ji kunya." Murmushi Jidda ta yi ta ci gaba da cin ɗan wakenta suna taɓa hira da Anty Aliya. Suhaima kuwa bayan ta fita ta falo tana jin abin da Jidda ta ce, murmushi kawai ta yi. Nan ta fara aikin kaɗa kunun da yake tana da gyaɗar, shi yasa aikin ya zo mata da sauƙi. Don tana son shan kunun gyaɗa, shi yasa yake ajiye markaɗaɗɗen gyaɗa. Bayan ta gama ne ta zuba mishi a dogon jug na silba, sai ƙaramin cup shi ma na silba ta ajiye mishi a kicin, sannan ta zuba musu nasu a cup, ta ɗauka ta koma ɗakin Anty Aliya ta miƙa wa Jidda da Anty Aliya nasu. "Yauwa tawan, shi yasa kike burge ni, kamar kin san ina son sha tun lokacin da kika ambaci sunan shi raina ya biya. Ai daman na san bebin mu na so, shi yasa na dama." Bata daɗe da zama ba Sabir ya yi mata text ta dawo ta kawo mishi. Nan ta ɗauki ƙaramin tire silba wanda ta shirya kunun a kai ta kai mishi. Sun ɗan taɓa hira har ya sha kunun da yawa kafin kuma ya yi mata sallama don akwai inda zai je da daɗin shi. Mota ya shiga, direba ya ja suka tafi, sai da ta ga tafiyar shi sannan ta dawo gida. "Laila, ina Majnun ɗin?" Faɗin Jidda wadda take zaune tana kallon Suhaima da take warware bel ɗin kanta. Ɗan yatsuna fuska ta kamun ta ce, "Au, sunan da muka koma kenan, kun ma fa haka." Girgiza kai Suhaima ta yi tana murmushi ta zauna tana shan kununta. Nan Jidda ta buɗe ƙatuwar bag ɗin da ta zo da ita ta fara fito da kayan ciki. Duk abubuwan kusan irin su dilka, kurkur da sauran abubuwan kayan gyaran fata, har da su sabulu na wanka da kirim da aka yi mishi haɗi, haɗe-haɗe na abubuwa da suka sanya fata laushi da santsi, da turare da za ta dinga amfani da shi idan za ta yi wanka. Sai kayan gyaran jiki masu kyau da nagarta sosai. Kayan suke da yawa kuma da ganin su kaya ne masu kyau da inganci, amma fa za a kashe kuɗi ba ƙarami ba. Daga Suhaima har Anty Aliya sakin baki suka yi suna kallon kayan nan. Jidda ta fara yi mata bayanin kowanne yadda za ta yi amfani da shi kafin daga ƙarshe ta ce, "Abin da ya sanya na je wajen mai mana gyaran jiki na aurenmu na ce ta haɗa miki saboda kun yi nisa. Shi ne na ce ta bani wanda za ta amfani da shi kafin saura sati ɗaya biki ta zo ta yi miki da kanki, amma don Allah Suhaima ki daure ki yi amfani da su. Suna da kyau wallahi, duk na gani a kaina, ba masu cutarwa ba ne." Juyowa ta yi ta kalli Anty Aliya sannan ta ce, "Anty, don Allah ki sanya ido tana yi kullum don so nake ya Sabir rikice mana." Ta ƙarasa faɗa tana dariya. Suhaima dai da Anty Aliya sai addu'a suke yi wa Jidda don ta nuna ta masu ta hana su godiya. Addu'a sosai ta sha ta musamman ta rabawa da rabuwa da cikinta lafiya. Kayan suka ɗauka zuwa ɗakin Suhaima. Bayan sun ajiye, Suhaima rungume Jidda ta yi kawai sai ga hawaye yana fita idanuwanta. Karamcin Jidda na daban ne, ba ƙaramar masoyiyarta ba ce, ba ta san da me za ta saka mata ba. "Haba tawan, meye kuma na hawaye? Share hawayenki. Kin fi ƙarfin komai a wajena tun lokacin da Allah ya nufa na ganki na ji kin shiga raina. Yanzu bari na fara gwada miki yanda za ki ki gani." Zama Suhaima ta yi, nan Jidda ta fara haɗa dilka da sauran abubuwan kayan haɗin. Bayan ta gama ne sai ta fara yamutsa jikin Suhaima. Bayan ta gama ne suka jira zuwa 30 minutes kafin ta murje shi. Sai suka shafa mata haɗin kurkur, shi ma sai da ya ɗauki 30 minutes ɗin, sannan ta yi wanka da ruwa wanda aka sanya turare a ciki.
Tun daga wajen wanka Suhaima ta tabbatar ta fara canzawa, fatar jikinta yadda take zuba ƙamshi ba da ƙamshi, ga wani laushi da santsi nata ya daɗa yi, duk da fatar tata mai laushi ce, amma yanzu ta ƙara laushi. Tana fitowa ne kuwa Jidda ta gama haɗa garwashi tana jiranta, tana zuwa ta zuba turaren jiki a ciki. Wutar nan Suhaima ta shiga tana turaren jikinta yayin da Jidda ta fito ta barta a ɗaki. Sai da ta ɗauki 10 minutes sannan ta gama turaren kafin ta zauna ta shafa cream ɗin nan. Bayan ta gama ne ta zura wata yellow ɗin gown har ƙasa dai hannun vest ne da ita. Wani irin mugun kyau ne na daban Suhaima ta ƙara yi. Ga gashinta mai kyau na asalin Fulani mai laushi da santsi ya zubo mata a kafaɗa. Tana cikin tajewa Jidda ta shigo. "Wow Suhaima, kin ganki kuwa yadda kika koma? Tab, gaskiya yayana zai more," ta ƙarasa faɗa tana ɗauko wayarta. Pics ta fara ɗaukar ta. Cikin dariya Suhaima ta ce, "Don Allah Jidda, ki daina ɗauka na pics nawa please, kalli fa ki ga rigan da ke jikina." To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji da ke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa muni lafiya.